Zuri'a Biyu, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar alƙiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 41, littafin da ya gabata littafi na 40 daidai, mun dakata ne daidai inda zan kashe kaina in huta, ba zan iya zama in ga ‘yata a prison har na wata 6 ba tare da horo mai tsanani. Ba zan juri ganinta a haka ba, gwamma ma in mutu kawai zai fi mini. Wani irin kuka da yake yi abun tsoro, abun tausayi, abun a duba. Kukan fita yake daga cikin zuciyan shi. Ya ma tura kai cikin igiya ya fara ƙoƙarin ture tebul ɗin da yake kai kenan na dakata a can ɗin. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ɓangaren Farida. Farida na saka kafanta a cikin prison ta dafe ƙirji saboda tsananin tashin hankali da ta tsinci kanta a ciki. Gaba ɗaya ta ji wani sanyi mai ratsa zuciya da bargo ya hauro mata da ɓargo ya haura mata daga tafin ƙafa har zuwa kai. Ta yi shiru na ɗan lokaci tare da ƙarewa wajen kallo. Flashback, wato baya, mu waiwayi baya. Farida na sanye cikin rantsatsen voileless pink, ta yi mishi ɗinkin riga 'yar figigi da skirt six pieces. Ta yafa ɗan kwalin kaya a kafaɗa maimakon ma ta ɗaura. Gashin kanta ya zubo har zuwa gadon bayanta. Ta saka pink takalmi, riƙe take da wani chain bag pink shi ma dai ɗan ƙaramin. Cikin fushi ta fito daga gidan saboda mahaifiyarta da ta takura mata sai ta saka kayan mutunci. Motanta mai ɗauke da Faris 4 a baya, wani baƙin Lexus 350, ta buɗe ta shiga. Da sauri ta figi motan, kasancewar mai gadi a ankare yake tun fitowar ta yi saurin wangale mata ƙofa domin yana jira ta fice. Buga steering motan ta yi tare da cizon labbanta na ƙasa ta ce, "Gaskiya momi na tana takura min sosai. A age ɗina ba za ta bar ni yin abin da nake so ba." Ta ja tsaki tare da ƙara tada mota, ta taka ta ta ƙara mishi wuta. Zuciyanta a kuntace saboda kayan da ta saka wanda take ganin ma ba ƙaramin takura ba ne a wajenta. Tun da aka ɗinka musu kayan bata taɓa saka nata ba, sai yau da momin ta rantse ba za ta fita ba da banzan diresi da ta saba fita ba, dole dole ta ko ba ta so sai ta sauya shiga kamun ta fita. Hakan ya tilasta mata sanya wannan kaya. Ƙi ta taka birki da sauri saboda wata matar da ta shiga gabanta from nowhere. Duk da haka sanda ta buga matar da ke ɗauke da tsohon cikin. Da sauri ta buɗe mota ta fita, mutane suka cika a wajen ana ɗaga matar da ke kwance cikin jini. Haka jini ke fita ta ƙasanta. Farida tana ƙare mata kallo ta yatsine fuska tare da zabgawa matar harara ta koma cikin mota da niyyar barin wajen. Da sauri wani dattijo ya tsaya a gaban motan ya ce, "Kin buge ta zaki tafi? Ki bar ta a wannan hali da take ciki don rashin imani da rashin hankali?" Farida ta fito cikin tsiwa ta ce, "Malam, ka matsa min a hanya ko in bi ta kanka in buge, kuma in buge banza kamar yadda na buge ta ita ma." Tana nuna matar da ta buge da hannu alamar ga ta can. Mutumin cikin tsananin mamaki zuba mata ido baki a buɗe. Wata ƙatuwar mata ta tsaya a gaban Farida tare da riƙe murfin mota ta ce, "Amma ba kya da hankali, me kike takama da shi da zaki buge mutum kamar ma kin buge akuya ba tare ma da ganin halin da take ciki ba, ki ce wai zaki koma ki ja mota ki tafi? Wallahi baki isa ba, ba inda zaki je." Farida cikin zafin nama ta ja murfin mota ta ce, "Ki sake min ƙofa ko kuma tun kafin ki jawo ma kanki bala'in da ba za ki iya fita a cikinsa ba. Kowa yana ganin matan nan ita ce ta shiga min hanya saboda tunkiya ce ita. Dan na buge ta sai ku ce mai za ku ga laifina saboda ni ban san ma me nake ba ko? Sake min ƙofa in tafi inda zan yi. In ke ba kya da abun yi, ni ina da." Matar ta tafko hannun Farida ta ce, "Wallahi ba inda zaki sai an kira 'yan sanda sun tafi da ke." Farida ta yi gajeren murmushi ta ce, "Dan ma kun kira 'yan sandan sai me? Me kuke tunanin za su iya yi mini? Ko da sun zo waya kawai dai babana zai sa a sake ni daga na sanar da shi halin da nake ciki." Wani mutum daga gefe ce, "Abin da kike takama da shi kenan. Shi yasa ma baki ɗauki ran mutane da muhimmanci ba ko? Insha Allah wannan karo ko baban naki bai isa ya cece ki ba, sai an kai ki prison kin yi zaman kaso, daga nan in kin fito za ki san darajar ɗan adam." Farida ta yi far da idanuwa ta ce, "Ni prison never, sai dai ku ni kam ko kusa da shi babu abin da zai kai ni, don duk abin da na yi ina da wanda zai tsaya min, wanda ba wanda ma ya isa ya kulle ni. Oya, Wannan ma matsalar ku ce. Ta ƙarasa magana tana pointing kanta da yatsa manuniyarta tare da zaro ido tana nuna cewar ita ai wallahi bata ga mutumin da isa ya ɗaure ta ba. Wanda ya fara mata magana ne ya ɗaga hannuwa zai wanka mata mari, ya ga 'yan sanda guda biyu kusa da shi, don haka ma ya sauke hannuwan shi. Waɗanda suka kai wacce aka buge a asibiti ne suka kira 'yan sanda akan ga halin da ake ciki. Mutanen wajen su kawo magana a tare, mun gaji, a ɗaukan mana kyakkyawan mataki, mutanen nan ba sa ganin mu da daraja, haka suke kaɗe musu bi ta kanmu kuma babu wanda ya isa yi wani abu. Wallahi ku ɗauki mataki a kanta, in ba haka ba. Wani daga can baya ya ce a kulle ta, ya kamata dai a kai ta gidan kaso ko ta koyi yadda ake tuƙa mota. Polisawa suka tisa ƙeyarta a gaba sai station. Ko da ake tambayanta zancen banza take wa DPO ɗin, tana nuna bata da laifi, ai matar ta shiga gabanta kuma bata ankare ba. Ran DPO dai ya ɓace ce wato ke ba kya da tarbiyya, baki iya magana mai daɗi ba ko? Kin yi laifi kina hakim cewa baki yi wani laifi ba ko? Ya za a yi ana tambayar ki kuma kin san cewa kin aikata babban laifi, sannan kina wani cewa a ta shiga miki hanya, a magana dai babu ladabi kwata-kwata. Farida ta gama gajiya da wajen ta buɗe jakanta ta ce nawa kake da buƙata zan baka ko in gaya wa babana ya baka. Ita kuwa wacce na kaɗe na san zafin talauci ne ke addabarta, ta faɗa ta faɗi ko da nawa ne zan bata, na ji an ce yaron cikinta ma ya ɓare, don haka ma zan biya diyyar yaron da ta rasa, sai ta je a ƙara mata wani cikin. DPO da ke mata kallon mamaki ya ce lalle yarinyar nan baki san ma ina kike ba, zan ga wanda ya isa ya ƙwace ki a hannuna. I will make sure kin koyi tarbiyya, don da halama ma baki da tarbiyya sam. Take ya ba da umarni a kulle mishi ta babu ɓata lokaci. Sun karɓi wayanta da jakanta ya ajiye a kan tebul ɗin shi, babu jimawa wayan ya fara ringing. DPO ya picking wayan, bayan sun gaisa ne ya sanarwa mahaifinta abin da ke faruwa. Waɗanda ke wajen take waɗanda ke wajen da ta kaɗe matar sai murna suke yi, wani ya ce ga ƙarshen kenan, insha Allahu sai kin yi zaman prison ko ba jima ko ba daɗe. Ki rubuta ki aje, in ba wai kin canza hali ba ne wallahi sai an kulle ki kin ƙarasa wannan cece kucin naki a can. Haka dai aka tura ta cell ta dinga yi musu rashin kunya, ba ta kai mintuna 30 a ciki ba mahaifinta ya iso. Waya kawai yayi aka fito mishi da ita. Ta kalli DPO ta ce ka ce ba wanda isa ya cece ni, yanzu ya aka yi ka bari aka fito da ni? Ba wanda isa ya kulle ni. Ta yi gaba abunta. Mahaifinta na mata faɗa tare da bawa mutanen haƙuri. Tana fitowa ta ga wanda suka biyo su, ta tsaya tare da riƙe ƙugu tana karkaɗa jiki ta ce kun ce sai an kulle ni. To gashi na fito, sai ku haɗiye zuciya ku mutu. Munafukan banza masu ma fama da cutar talauci. Ba uban da ya isa ya kulle ni a duk faɗin ƙasar nan. Kai har ma da ƙetare, in akwai kuɗi sai in gan shi. Ta zabga musu harara tare da yin gaba. Za ki ga ƙarshen ki. Insha Allahu sai an samu mai ɗaure ki har igiya ya saura. In kin san wata ma baki san wata ba. Insha Allahu Allah zai kawo wanda ya fi ki, sai kin wulaƙanta a rayuwa, za ki taɓa wanda ma ya fi ƙarfin ki. Sai kin yi zaman kaso in Allah ya so da Allah ya isa sai ya saka mata. Farida na zuwa daidai nan a tunaninta da take yi ta ji wani mummunan faɗuwan gaba ya dirar mata a zuciya, take ta fara tunanin irin addu'o'in da aka dinga mata wanda ba za ta tuna wasu da dama da ake mata na Allah Ubangiji ya tozartar da rayuwarta ba. Ita yanzu in ta ce za ta rinka tunani sai dai a hankali, wallahi bata isa ta tuna adadin waɗanda suka yi mata fatan Allah ya tozar da rayuwarta ba. Farida ta juya cikin fushi za ta ba wa wacce ta mayar mata da martani amsa, ko me ta tuna sai ta yi gaba ta ce ku ji da zafin talaucin ku, ku ƙyale masu kuɗi su more arziki don Allah. Haba, Allah ne ya ba su ba ku ba. Tana dariya tare da wurga jakar hannuwanta sama tana tafewa tare da dukkanin alamu ma ba ta da wani damuwa a rayuwarta gaba ɗaya. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta tuna da abin da ya faru lokacin tana ganiyar iskancinta. San ma bata taɓa tunanin haka zai iya faruwa da rayuwanta ba. Tana tsaya cikin prison ɗin tana ƙarewa ko ina kallo, wai ita Farida Almustapha ce a prison, sunanta a kulle. Ba wai ta zo wucewa ko gaisuwa a wajen ba. Ta zo ne kuma an kulle ta kuma an ɗaure ta. Gau aka buga ƙeyarta da kulki. Ai da sauri ta juyo tare da dawowa cikin hayyacinta. Wani gandiroba ne sanye da brown ɗin riga da baƙin wando ya saka hula face cap. Baƙin idon nan nashi ita kaɗai ake gani, farin kuma ya koma jajir sai ka ce wanda ya sha wani abu.
Hannun shi riƙe da kulkin da ya amfani da shi wajen bugawa Farida, duk da a hankali sosai ya buga mata, ta ji matuƙar zafi. "Wuce mu tafi, kin tsaya uban me kike tunawa? Tunani baki fara ba tukunna." Farida ta saka bayan hannuwanta ta share hawaye tare da ɗaga kafanta a hankali. Da ƙyar kana gani ka san jan kafanta kawai take don dai bata da wani sauran ƙarfi a tattare da ita. Jinta take kamar iska zai ɗauke ta saboda tana jinta a empty sakayau. Haka ya ci tsakiyar ta ya nuna mata ɗakin da za ta zauna da gadon da ko katifar arziki babu a kai, goma ma na gidan chief a kan wannan gado. Waje ta samu a ƙasa ta haɗa kai da gwiwa, zuciyarta na ta farfasa. So take kuka ya zo mata ta yi shi mai yawa ko za ta ji sauƙi a cikin zuciyarta, amma ina, da alama zuciyarta ya bushe tun lokacin da aka yanke mata hukunci. Sai dai hawaye masu zafi suka gangaro mata, kukan zuci take yi wanda ya fi na zahiri ciwo. Emeka Abdullahi na ƙoƙarin ture tebul ɗin da ke kai ya tsinci bakin shi da karanta kalmar shahada, can kuma ya tsaya cak, hatta numfashin shi ya tsaya na ɗan lokaci. Ya ce a zuciyan shi, "Ni fa musulmi ne, kuma ma an san duk musulmi da ɗaukan ƙaddara mai kyau ko kuwa akasin haka. Duk wanda ya kashe kanshi ya mutu kafiri a namu addinin. Komai tsanani komai wuya Allah yana sane da kai, ka dage da addu'a Allah zai kawo maka mafita." Maganan da abokin shi na Arewa da ya mishi hanyar samun admission ke gaya mishi kenan lokacin da ya rasa Amina yake yunkurin kashe kanshi at that time. At that time. Da sauri ya fara ƙoƙarin cire kanshi daga cikin igiyar, cikin rashin sa'a kafan shi ya subuce ya buge tebul ɗin ya faɗi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa da ƙarfi, ya riƙe igiyan yana reto. Allah ya taimake shi ma shigowar maman Solo kenan ta ji ihun shi, da gudu ta shigo, babu ɓata lokaci ta riƙe shi. Can ta ga hakan ma ba zai yiwu ba, ta sake shi ta ɗora tebul ɗin akan babban ɗan kan babba don ya ɗora. Ai da sauri ya ɗaura kafan shi a kai ya cire igiyan yana mayar da numfarfashin wahala tare da shafa wuyan shi, ya ji alamar ko ta yanke. "Why? Why Emeka?" ta faɗa cikin hawaye tare da zama a ɗaya daga cikin kujerun da ke ɗakin tana yi mishi faɗa sosai. Babu abin da yake sai kuka har da shishshika. Ya ce, "My wife, meye amfanin rayuwana? A ce ina ji ina gani za a kulle yarinyar nan da horo mai tsanani har ma na wata 6. Yarinyar da ba abin da ta yi min, tana zaman ta lafiya na ɗauko ta ta zo ta sha baƙar wahala, at last kuma a ce an ɗaure ta. Me zan ce wa mahaifiyarta? Da wani ido ma zan kalle ta?" Ya saka fuska a tafin hannuwan shi yana kuka sosai. Ta matso kusa da shi tana ba shi baki har ma ta samu ya ɗan rage kukan da yake yi. Rayuwar Farida a prison rayuwa ne mai tsananin wahala tare da ƙasƙanci da musgunawa. Duk wanda ya ga Farida ba zai gane ta ba, ta rame ta ƙwanjame kamar ma wacce ta shekara 5 tana jinya, sai ƙashin wuya. Hannayenta tsaf kana iya ganin jijiyoyi kwance saboda rashin nama. Haka ribs ɗin ta, ƙasusuwan bayanta tsaf mutum zai iya ƙirgawa, sai wani farin da ta yi fayau, da ganin ta kasan jini bai ma wadace ta ba. Aikin wahala, duka, gwale-gwale duka tana shan su. Ba ta iya cin abinci, in ta saka a gaba sai dai ta tuna da halin da babanta yake ciki tare da tuna daɗinta da yanda rayuwa ma ya juya mata baya, take sai ta ji ta ma kasa cin abinci. Sai dai in yunwa ya ci ta sosai ne sai ta rufe ido ta ci abincin da san ma ba ta jin alaman daɗin shi, har ma gara ma na gidan Chief ya fi shi daɗi. Ta mayar da hankalinta wajen ibada safe da rana dare, ba ta da aikin yi sai tasbihi tare da sallah. Ko aiki take yi a bakinta baya rabo da tasbihi. Gaba ɗaya ta canza, ko maganar ba ta yi da kowa, in har ma ta buɗe baki to karatun Alƙur'ani mai girma za ta yi. Tana cikin wannan ƙangin rayuwa ta fara tsananin ciwo lokacin da ta cika wata 1 da kwanaki a gidan yari. Ciwon ya yi mata yawa, ga prostration, ga tsananin tari, in ta fara sai ta kai ƙasa. Tarin ya fi ma kama da tarin fuka ko tarin asma saboda inda numfashinta ke sama-sama in ta fara. Haka zazzaɓi kullum a cikin shi take. Ba wanda ke tsayuwa kusa da ita saboda tarin, hatta ma'aikatan suna tausaya mata, wani lokaci ko za a je aiki ma ban da ita. Ranar da mahaifinta ya zo ganinta tana zaune ta haɗa kai da ƙafa, hannayenta na motsi tana tasbihi da su aka zo kiranta. Sanye take da light blue dogon riga, an rubuta sunan prison ɗin da numbanta 14 a baya. Wuyan rigan ya yi mata yawa saboda raman da ta yi, sai sauka yake yi mata. Ta ɗaura ɗan kwalin kayan a kanta da ya nannaɗe ya cure waje ɗaya saboda datti.
A hankali ta miƙe, jiri na ɗibanta, tana dafa bango har ta isa wajen da aka keɓe domin ganin baƙi. Emeka ya miƙe da sauri yana dafa ƙirji, ya matuƙar tsorata da ganin yadda ta dawo a cikin wata guda. Duk da shi ma ya gama ficewa daga cikin hayyacin shi, ya rame sosai saboda ciwon da ya kwanta kusan watanni 3. Yanzu ma ƙarfin hali ne kawai yana farfaɗowa, ya ce san ma sai ya zo ya duba 'yar shi, ba zai iya rayuwa ba tare da yana sa ta koda a idanuwansa ba ne. Ƙarasawa kusa da ita ya kama hannuwanta ya zaunar da ita yana hawaye. "My daughter, haka kika zama?" Ya ce da ita. Ba ta yin komai sai bin shi da ido. Ya yi magana, shi ya gama yin maganansa bata ma tanka mishi ba, sai hawaye da wani ke bin wani daga idanta. A ƙarshe haka ya ba da abin da ya kawo mata ya bar wajen cikin kuka. Washe garin ranar aka kai Farida asibiti cikin prison. Likita ya yi gwaje-gwajensa kamar ma inda ya saba, don zuwan su na uku kenan. Ya ce, "Ni fa babu abin da nake gani a jikin yarinyar nan, kamar ma inda na faɗa muku da farko. Kawai dai ta daure ta dinga cin abincin. Malaria ce kaɗai, kuma ma kaɗan ce. Satin nan an mata treatment ɗin shi." Haka dai aka tisa ta a gaba suka dawo cikin prison. Daga prison babanta wajen lauyanta ya wuce. Ya karanta mishi halin da take ciki tare da roƙon ya nema musu alfarma a bashi ita su dawo gida su yi mata jinya kafin nan ta warke su koma. Bayan ya zo ya gane wa idanuwan shi halin da take ciki ne ya kuma samun ƙarin bayani akan halin da take ciki a wajen ma'aikatan. Ya koma wajen alƙali ya gaya mishi halin da take ciki da kuma alfarman da suke nema. Alƙali ya tura mutanen shi suka bincika mishi, suka je asibiti, suka ji daga bakin likitan, inda ya ba da shawarar tana da buƙatar jinya sosai, in ba haka ba za ta iya mutuwa a kowane lokaci. Don haka alƙali ya amince da buƙatar su, aka ba su izinin tafiya da ita gida. A ranan Emeka ya ɗauki ‘yar shi bayan ya yi cike-cike, bai tsaya da ita ko ina ba sai asibiti. A gurguje dai aka rufu a kanta har da ma mahaifin nata, aka fara bata taimakon gaggawa. Shamsuddin ya hau motan Abia State, babban motan kaya ya bi saboda akuyoyin da ya zo da su, kamar inda abokin shi na Facebook ya bashi shawara. Ya sha baƙar wahala ba kaɗan ba, kwana da wuni ya a bayan mota cikin awakai da shanu yana rakiya. Ya yi mugun datti ga kashin awaki har a kan shi, ya fita hayyacin shi. Yana sauka abokin shi na jiran shi ya ɗauke shi sai gidansu, ya juya mishi ruwan wanka da ya ajiye masa. Ya shiga ya watsa ya fito. Abinci aka kawo mishi ya ci kaɗan saboda bai saba da irin wannan cima nasu na inyamurai ba. A son shi su wuce a ranar. Mutumin ya ce su bari dai sai gobe, hakan kuwa aka yi. Washe gari da sassafe suka samo mota bayan sun yi ciniki, ya zuba awaki guda 15 da ya taho da shi kamar da gaske. Tafiya suke, abun ya dinga ba wa Shamsuddin mamaki da ya ga jejin da suka fara kutsawa kamar ma babu wani ɗan adam da yake rayuwa a wajen. Ciyayi doganni ne suka yi ta wucewa, tafiya ne dai mai yawa. Aƙalla ba a ƙasar ba an yi tafiya na awa 2 a cikin ciyayi da dajika da wani abu kafin suka isa garin. Yanayin garin kaɗai ya ba wa Shamsuddin tsoro, ya dinga ƙarewa waje kallo yana mamakin yanzu inda Farida ta yi rayuwa kenan har ma na watanni. Wani gida madaidaicin gini na laka suka isa tare da taimakon wayan da suke yi da wani, da alama ma ɗan uwan abokin nashi ne har suka isa. Ba su wani huta ba Shamsuddin ya so su fita, abokin ya ce mishi ya bari sai yamma. Bayan wanda ya sauke su ya fita, abokin ya matso kusa da shi ya ce, "Ya kamata fa kai a hankali kar su gane me ya kawo mu, don nan gaba ɗayansu bakin su haɗe yake. In suka san wata ka zo nema za a iya samun matsala, so please don Allah calm down." Har yamma kafin nan suka fita don zagaya gari, haka dai suka yi ta zagayawa har dare ba tare da sun samu wani makama ba suka dawo gida. Wasa-wasa Shamsuddin ya kwashe sati guda bai samu wani alama akan Farida ba, gashi ma babu halin tambaya, har ya sayar da awakin shi tas ya kuma samu riba sosai. Wanda ya rako shi ya fara zancen ya kamata fa ya koma saboda yana da abubuwan yi. Shamsuddin ya ce ya yi haƙuri don Allah zai ƙara biyan shi na sati ɗaya. Da ke dama ciniki suka yi ya siye shi na sati guda. Farida tana jinya, babu laifi tana samun sauƙi sosai, sai dai kan bata cewa kowa balantana mm. Duk da ba ciwo ba ne ya hana ta magana, kawai dai magana ne ba ta son yi, sai dai ta yi ta bin mutane da idanuwa tana kallon su tamkar wacce ta zama kurma. Shamsuddin suna zaune wani dare suna cin suyan da ya siya musu, abokin ya kalli mai masaukin bakin nasu ya ce, "Ni ko akwai wata yarinya da kwanaki na ji labarin iyayenta sun ɗauko ta daga arewa sun dawo da ita gida. Ya suka ƙare ne?" Ya yi tambayan with I don't care tone. Ya mayar da hankalin shi kan naman da suke ci, Shamsuddin kuma kasa haɗe naman bakin shi ya cak, komai nashi ya tsaya yana jiran amsan da za a bayar game da wacce Ake tambaya. Mutumin ya gama tauna naman bakin shi ya haɗiye tare da ɗaukan wani ƙaton tsoka ya tura a baki kamar ma mai haɗama kar su cinye su bar shi. Ganin haka Shamsuddin ya gane shi, sai ya cire hannun ya tura mishi naman gaba, ya kaɗe kan hannun shi gaba ɗaya. Take shi ma wanda ya yi rakiyan ya gane meye ma Shamsuddin ɗin yayi, haka shi ma ya cire hannuwansa a naman. Shi ko mai masaukin nasu ya rungumi naman gaba ɗaya, da ya gama cin na bakin shi ya fara basu labarin Farida, ya ce, "Bad luck za ku ce, ai yarinyar nan is an evil." Nan ya kwashe abun da ya same ta tas ya gaya musu, har da ma kashe sarki da prison da ta je ta kuma dawo gida jinya. Karkar jikin Shamsu ya dinga rawa, abokin nashi ya kama shi da kyau alama ya natsu. Ba dan dare bane da tuni mutumin ya gane inda ya fice daga hayyacin shi. Abokin rakiyar Shamsuddin ya tambaye shi sunan asibiti, baki cike da nama ya gaya musu. Shamsuddin ya miƙe ya ɗauki ledan fiya wata ya shiga bayan gida, gaba ɗaya ilahirin jikin shi rawa yake. Ya jima sosai a bayan gidan kafin nan ya saita kanshi ya fito. A ranan bai rintsa ba. Safiya na yi suka nufi asibitin baban Farida da sunan ya rako abokin shi ba shi da lafiya. Aka gama mishi tambayoyi, ya ce ciwon kai ke damun shi, likita ya ce malaria ne, za a yi mishi allura guda uku a baya. Nan dai suka fara kallon kallo da Shamsuddin, take ɓata rai, haka kawai shi ba ciwo ba a ce wai za a yi mishi allura, gaskiya ba zai yiwu ba. Shamsuddin ya gane me yake nufi, don ma haka yayi saurin cewa, "Doctor, a bashi magani kawai don baya son allura." Likita ya bashi magani, Shamsuddin ya ciro kuɗi ya biya. Har sun miƙe abokin ya ce, "Likita, in babu damuwa za mu gaisa da marasa lafiyan da ke kwance." Likita ya miƙa hannu a alaman ga hanya, ya ƙara da cewa, "Babu komai, haka muke so a yi. A dinga yi ana gaishe ana gaida marasa lafiya, su ma daɗi za su ji sosai." Shamsuddin ya faɗaɗa murmushi cikin jin daɗi suka fita. Zuciyar shi na rayawa a ɗaya ɓangaren. Sun shiga ɗaki na uku suka yi gaisuwa tare da ajiye musu ₦500 each ɗaki. A ɗaki na huɗu ne ma Farida ke ciki. Allah sarki each gado. A ɗaki na huɗu ne Farida ke ciki. Suna shiga yana ganin wacce ba lafiyan ya kawar da kai don a tunanin shi ba ita bace. Ya gaishe da maman Solo da ke zaune da cup a hannu tana rarrashin Farida ta sha tea ta ƙi. Sai ɓata rai da ta yi tana jin ciwo a zuciyarta. Suka gaisa da mara lafiya bata amsa ba. Shamsuddin ya ajiye wa maman Solo 500 ya juya zai fita suka ci karo da babanta. Ya matsa mishi ya wuce kafin nan ya juyo ya gaishe shi. Mutumin na amsawa Shamsuddin ya gane shi, duk da shi ma dai ba ƙaramin canzawa ya yi ba. Sau ɗaya ya gan shi a kotu lokacin case ɗin Farida a Kano. Gaban shi ya buga da ƙarfi ya ƙarasa ɗakin kamar walƙiya, ya riƙe hannuwan shi. Idon shi cikin na baban Farida, bakin shi na rawa, haka jikin shi ya ɗauki karkarwa a lokaci guda. Baban Farida kallon shi yake cikin matuƙar mamaki da tsoro. Da ƙyar ya buɗe baki cikin rawar murya ya ce, "It is you, it is you." Baban Farida ya buɗe hannuwa ya ce, "It is me, what? Kai ne babanta, ina take?" Ganin shi cikin cikakken Bahaushe ɗan arewa ya sa bai kuma tambaya ba, ya gane me yake nufi. Don haka ya nuna mishi inda Farida ke zaune da yatsa. Ai da sauri ya sake mishi hannuwa, baki da ido, hanci duk a buɗe, ya ƙarasa wajen da aka nuna mishi, ya saka hannuwa ya ɗago kanta da ke ƙasa tana hawaye. Suka zuba wa juna ido, a hankali ta buɗe baki ta ce, "Shamsuddin," sai kuma ta rungumo shi ta fashe da kuka. Shamsuddin ya riƙe ta gam-gam kamar ma za a sace ta, shi ma kukan yake sosai. A hankali ya sassauta riƙon da ya mata ya zauna a gefenta, hannunsu cikin na juna, kallon ta yake cikin tsoron canjin da ya gani a wajenta. Gaba ɗaya ta sauya daga kamanninta ta dawo wani abu daban. Ta ce, "Shamsuddin, ka ga inda rayuwa ya da ni ko? Gaba ɗaya rayuwa ta juya min baya." Hawaye take wani na bin wani. Ya ce, "Farida, ke ce kika dawo haka? Allahu Akbar, Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ka kyautata rayuwarmu." Tasbihi ya dinga yi wa Ubangiji cikin tsananin tsoron shi da ya kama Shamsuddin a ɗan lokacin. Baban Farida ya ce ya kamata su tafi kar a gane daga arewa ya zo, don Farida in ba haka ba za a iya kashe shi. Don haka suka fita. Satin Farida 2 a asibiti jikinta ya yi sauƙi sosai, sai dai wannan ranan yana nan, wannan raman nata yana nan. Suna haɗuwa da Shamsuddin kusan kullum har aka sallame ta. Sabon sarki da aka naɗa a matsayin sarkin Ishiwalangwa ya kasance babban yaron sarki da ya mutu. Zaune a kujerar shi, fadawa na zagaye da shi suna fadanci. Sarkin sanye yake da rigansu da wannan zanin nasu na gado. Kanshi kuma babes ne ja aka yi hula da shi. Wani mutum ne ya zo da gudu ya faɗi ƙasa yana mai da numfarfashi. Wani bafada ya ce, "Me haka?" Ya ce, "Sarki, na kawo maka labari ne."
Yanzu na ga yarinyar da ta kashe babanka kuma sarkinmu ta warke ras tana yawo a gari. Sarki ya zabura ya ce, "Is that?" Dama tun da na ji zancen zuwan ta jinya nake murna. Jira nake ta warke mu yi mata namu hukuncin, don san ma hukuncin da aka yanke mata a court bai min ba. Yanzu ne ma za mu yanke mata hukunci daidai da laifin da ta aikata. Dariyar mugunta yake ciki-ciki, sarki ya tattaki riƙe da sandan shi. Ya ce, "Fadawa, ku je ku ɗauko ta ku kulle ta a bakin ɗakin masu laifin. In ta yi sati sai a kai ta Evil Forest." Mutanen wajen suka hau murna, da sauri fadawa suka miƙe don zuwa cikin cika umarnin sarki. Evil Forest wani baƙin daji ne mai ɗauke da manya-manyan itatuwa da mugayen dabbobi, macizai, zakuna da sauran munanan dabbobi. Ana shiga dajin ba abin da za a dinga ji sai kukan tsuntsaye da sauran dabbobi. Dajin baƙi yake saboda bishiyoyin da suka yi wa wajen ƙawanya. Dajin ya kasance inda ake hukunta duk wasu masu manyan laifuka a cikin garin. In har kai babban laifi, can ake tura ka a tusa ƙeyarka. Duk wanda ya shiga wajen nan tabbas ya tafi kenan, don babu shi babu labarinsa, kuma ba zai taɓa fitowa ba. Babbar magana. Kenan Farida ta koma aka kai kenan kan shi kenan. Don mu ba mu iya zuwa wancan gurin ɗauko rahoto. A duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ba ni ne na kar zaman ba, ba ni na kar zaman ba, ba ni na kar zaman ba. Saboda haka ratayar ma ba a bani ba. Idan kun fahimta, to Allah ya sa mu dace. Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni dai ba da ke nake ba, amma in kin tsargu da ke nake. In ji mawaƙin nan mai tsokana.